Aya kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da wani irin takun ƙasaita ta tunkaro falon tana wani irin ƙayataccen murmushi da ya matuƙar karɓar fuskarta. A kusa da Bilal sosai ta zauna tana ɗora hannunta a saman sumar kansa da ke baƙa wuluk ta sha gyara, sai sheƙi take tana murmushi ta ce, "Son, I miss you fa." Murmushi shi ma ya mai mata duk da hankalinsa baya nan ya ce, "Same with me, sweet mom." Ya ƙara shi magana yana mai ɗora kansa saman ƙirjinta, rungume sa ta baki ɗaya. Da Baba Audu da Baba Lami na tura su yawon ziyara dan kawai in huta da kai kai kaɗai. An ka san me? Ɗago idanunsa yana kallon ta. Menene, mamma? Tana kashe masa ido ta ce, "I have bought a new phone for you, amma ba zan baka ba sai ka gaje da ni baki ɗaya." Murmushi ya ce, "Ko ba waya ba, mom? A aikin da na zo yi kenan. In baki wahala sosai sai kin ce min son na tuba." Dariya ta yanzu kan mai sauti ta ce tana jin karan hancinsa, "Bayan haka kuma idan na ji daɗin wannan ziyarar zan cika maka alƙawarinka." Ɗagowa ya kalle ta sosai da serious face. "Ban gane wani alƙawari daga ciki ba." Miƙewa tana dariya ta ce, "2.5 million da ka ce ran nan with a brand new car." Ware idanun shi cikin tsananin mamaki da jin daɗi. Ɗaga ta ga baki ɗayanta yana zagayen falon da ita kamar wata ƙaramar yarinya, sai dariya suke tamkar wanda suke raya sunnar ma'aiki suna tsumayin samun lada. Kana bayan ya dire ta a ƙasa ya ce, "To me zan yi na fanshi duk waɗannan?" Kawar da kanta ta gefe ta ce, "Abin da baka so na, Bilal, sai dai ni ina son sa. Ka san ina maka kishin kaina, ba zan bari wani ya zo kusa da ni ba. But seriously, na gaji, ina buƙatar wannan gently sweet talking ɗin naka. And for that even I have to buy it with all I have, I will still buy it because it worth it. You are just so different from everywhere, from everyone. I never get enough of you." Murmushi ya rungume ta gefen kumatunta, gefen kunnenta ya ja da bakinsa. "If that's what you really want, so be it. I will suck the hell out of you, Joycey. Today, tomorrow and forever. Amma fa ba saya zan yi ba. For the love we had for each other, I can even sacrifice my life for you. Bare dan wannan kawai dan ina yin amai shine ma ya sanya nake kin yi. Ban san kina so sosai haka ba, amma tunda har haka kike so, sweet mom, ko da zan amayar da duka hanjina, I will keep sucking it till you cry and scream no more." Gaba ɗayansa ta rungume sa. Yanzu kam suka faɗa wata duniyar. Duniyar ma sha'atun a falon. Wai ya billahi, Allah ka shirye da mu. Amin ya Allah. To Bilal bai bar garin ba sai Monday da safe, wanda a ranar iyayensa za su dawo. Mom ko dama manaja ce ta banki, ya zai mata dole ta je office Monday din. 3 million ta saka masa account nasa, sannan a Sunday suka je ta saya masa motar, ta saya masa biggest dream of his life, wato Lexus C350 baka wuluk sai sheƙi take, kusan 11 million ta saya masa. Shi da kansa Bilal ya san cewa Momi ba wai aikin da take yake bata kuɗin da take samu ba. Duk wata 300K take bashi. Mutane dama suna zargin sa akan me mahaifinsa yake har yanzu yake gadi, bayan kowa ya gansa ya san cewa tabbas shi din yana da rufin asirin Allah. Ga ƙanwarsa ma bata da maraba da mara future, tunda yake an ƙi saka ta ma a makaranta shekaru 10, amma kullum tana maƙale da Baba Lami. Cikin tsananin jin daɗi ya koma makaranta. Zuciyarsa faraƙal, duk department nasu babu wanda ya kai shi zama ɗan kwalisa, sai dai kuma bai sai ya yi budurwa ba. Ya rasa dalilin da yasa ya kasa son wata. Inda ta motsa mominsa kaɗai ke tsaya masa a cikin ransa daram. Wannan kenan. To bayan kwana 3 sai a wani rana aka samu kamar wanda dole Juma'a ta wuce mai martaba bai ɗaura masa aure ba saboda yanayin condition nasa. Wannan karan kuma sai aka yi rashin sa'a ya farka, amma kowa baya wa magana, baya rubutu, kuma baya demonstrating da hannu kamar yadda ya saba. Hankalin Uncle J ya matuƙar tashi akan wannan abin, har ta kai baya iya kula kowa shi ma. Yau ma kamar kullum zai je zaune yake kusa da Mud ɗin, hannunsa sakale cikin na Mud ɗin. Ya ƙure masa ido baya ko ƙiftawa. Mud ɗin shi ma idonsa biyu kuma shi ma J yake kallo cikin tausayin kansu. J ɗin ya ce, "Mood, please don't finish me like this. Ba ni ne laifin ba, please talk to me, kaji?" Murmushi ya ƙaƙalo ya sakalo uncle ɗin nasa, wanda shi ma ya take ya mayar masa cikin tsananin farin ciki. "Mood, me kake so zaka sha, fura?" Yanzu kam sai da haƙoran Mood ɗin suka bayyana ganin so na haƙiƙa a fuskar Uncle J ɗinsa. Banda Musin Uncle J, Bara da maminsa babu mai ƙaunarsa. Makiya sun masa yanzu kuma ga wata sabuwar mayya munafukar ta shigo rayuwarsa.
Babu dangin iya babu na baba, amma ta janyo masa matsala fiye da tunanin mai tunani. A hankali ya gyaɗa kansa, gyaɗa masa kansa akan zai sha furar. Aiko nan da nan ya kawo masa furar da dama tun safe ya zo masa da ita. Shi ya taimaka masa ya zauna, sannan da kanshi ya bashi ya sha, saboda hannunsa akwai raunin da ya ji wa kansa sakamakon ɗaukan glass ɗin da ya. Sosai ya sha furar, sannan aka ɗaura masa da maganinsa. Ganin mamansa ta zo duba sa ba ƙaramin kwantar masa da hankali ya ba. Matsalar ɗaya ce, ya ƙi magana. Idan matsayinka ya fi ƙarfin ƙyaliya ma sai ya maka shiru, sai ya maka murmushi ko kuma ya gyaɗa maka kai. A haka har ya cika sati ɗaya, wanda aka sallame su rana ɗaya da ya shara da aka kai ta asibitin ƙwaƙwalwa, suka kuma ɗaura ta akan magunguna. Wannan kenan. Lokacin da Bilal ya shiga school, wuri ya samu a tsakiyar mini mart ya fakin motarsa. Dama kuma Bilal sananne ne sosai a school ɗin. Yana da gayu, mabiyansa kuma kamar su masa sujjada. Lokaci ɗaya wurin ya ɗauki sowa da hargowa, aka so mai masa kirari. "Bilal babban yaro, Bilal babban yaro." Sai da sowar ta lafa sannan ya ce, "A wannan cafeteria za ku ci abinci ko a waje?" Da ihu gayun suka ce, "A nan mai girma babban yaro." Yana wani jin kai ya ce, "Kowa ya yi ko ta yi iyayenta daga nan zuwa ƙarfe 10 na daren yau. A ranar na ce duk wanda ya ci wani abu a wurin nan ni ne zan biya." Ihu ne ya ƙara yawa sannan ya ce, ya ƙara faɗa cikin isa. "Kana kuma bugu da ƙari zan baiwa duk wanda ke wurin nan kyautar ₦10,000 daga yanzu zuwa ƙarfe 10 na dare." Nan ma wata sabuwar sowar ce, shi ma ɗin a babban wurin da ya fi kowanne ƙayatuwa. Ya nufa shi da manyan abokanansa don su ci nasa abincin. To lokacin da Kariya ta kammala cin abincinta, tana zaune jiran waitress ɗin for payment, amma bata zo ba. Wani ne ya zo a kanta ya irga 10,000 ya ajiye a gabanta. Kallon sa na me malam? Ta buƙaci sani cikin zafi. "Calm down mana sis, kyauta ce daga babban yaro." Ƙare masa kallo ta. "Bana karɓar gift from stranger." Kamar masa. Wani zaro ido ke ba mai da kyautar babban yaro fa. Cikin takaici ta ce, "Malam, na gode, ka haɗa da nawa, na bar maka gabaki ɗaya." Godiya ya mata ya juya ko a jikinsa. A ran tana mamakin waye kuma wani babban yaro. Sai zuba tsaki take lokaci zuwa lokaci tana kallon agogon hannunta. Ganin waitress ɗin ba ta da niyyar zuwa ya tilasta Kariya miƙewa ta je reception nasu. Kallon waitress ɗin ta ce, "What is my bill? You guys kept me waiting since. It is unusual na ga ku ne kuke zuwa karɓa ko?" Mata tana fara'a ta ce, "Baki ji ba kenan, ai babban yaro ya biya duk wanda zai ci abinci kuɗi daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na dare." Ɗan ƙaramin tsaki ta ce, "Count me out of that bullshit. My dear, will you please tell me my bill?" Kallon ƙofar ta da take bayan ta ce, "Ma'am, it is as simple as that fa. Ba kuɗin ki ya huta ba wai?" Duka Kariya ta kawo tebul ɗin, abin da ƙaran shekara ɗaya lahirin wurin har ya janyo hankalin ɗaukacin mutanen wurin a kansu. "I said I will settle my bill. I have spoken. Wani ɗan iskan ne ya sai biya min kuɗin abinci na? Who the hell did he think he is? Bana so, bana buƙatar alfarma a wurin kowane ɗan rainin hankali." Bilal da ya ji kalamin tamkar garushin wuta sai kasa haƙuri ta ya zo har gaban ta yana watsa mata wani irin kallo. "Ke waye ɗan iska?" Ɗagowa tana kallon shi ta wani ya matsa fuska. "Oh God, you again? Anna, the madman is here again." Bai fahimci inda kalaman ta suka dosa ba, kafin ya magana wasu gayu suka yi kanta. Tamkar za su cinye ta ɗanye. Cikin isa ta ce, "You guys, calm down mana. He's your hero? Wadan ya saka muku, ya saya muku abinci na wuni ɗaya." Wai ga ta kalli waitress ɗin da ta yi tsaye tamkar an dasa ta ce tana murmushi. "Daga yau zuwa wata shekarar war haka, duk wanda zai ci abinci a wurin nan na saya masa. Be it breakfast, lunch or dinner, both of the three meals per day." Jakar ta zuge ta zaro wani card a wata ƙaramar wallet ta ɗaura akan tebul ɗin. "Kullum ki je ki cire kuɗin adadin yawan abincin da kuka sayar a wannan card ɗin." Har ta juya babu wanda ya yi koda motsi, ciki ko har da Bilal ɗin. Sannan ta kai ƙofa, sannan ta waigo tana murmushi ta ce, "3753 is the code. Remember, wata shekarar uwar haka I will come for my card, so take care of it." Sosai da sosai. Tana kaiwa nan ta juya ta bar su da sakakken baki, kowa sai mamakin ta yake. Bilal wani bakin ciki ya ziyarce sa, amma ya rasa me zai yi. Ya tsani yarinyar da yake da yayaƙinin yar shuga mominsa ce. Shi za ta wulakantar haka? Amma idan ya ce zai gwada fushi yanzu shine zai wahala, dan ba zai samu abin da yake so ba kenan. Da sauri bayan ta dogarawa ya gani a wurin motar da ta je shiga. A take aka buɗe mata ƙofar har za su rufe ƙaraso yana haki. "I come to apologize. I'm very sorry, please. I'm not bragging. I'm not doing it for my name. I'm only trying to help. Ban san kina ciki ba. Da na zare sunanki a ciki. Your Royal Highness." Ya ƙara shi magana kan shi a ƙasa. "This is exactly what Prince Riya want."
Wato a duka mata, a nuna mata ita wata ce, a girmama ta. And he got her just right there. Lokaci ɗaya ta manta da duk wani abu da ya shiga tsakaninsu na ɓacin rai, ta sakar masa murmushi. Baka da matsala, mun fahimce ka. Yana murmushi ya ce, Na san ban isa ba, na san ban kai ba, amma ina neman alfarma. Tana murmushi ta ce, haka muke so. Ta me kenan? So su sumar saye. I just want to be friend Her Royal Highness. Tana murmushi ta ce, grab this. Ta bashi numban ta a rubuce. Prince Riya from the kingdom of Baihatul Mulk. The code is 3753. I will be expecting your call, friend. Wayarwarta ta gama da shi. Wannan tashin ƙasar nan ce kuwa ya yayyana a ranshi lokaci da ya haddace komai, sai dai kuma bai gane wani code ba ne ba wannan ba. Anyway, kallon ta yi. Thanks for everything, Your Royal Highness. Matsawa aka rufe mata, sannan suka zuye glass ɗin, ta ce da shi, remember, just friend. Haɗe hannunsa ya alamun godiya, sannan ya ce, my pleasure. Ya juya yana murmushi na samun nasara. Wannan kenan. To tun da suka dawo bai sanya wannan munafukar a idanun shi ba. Baya ma son ganin ta, yana son ya je gidan Uncle J ɗinsa, amma baya so ya ga wannan mayyar munafuka. Don haka bai je ba, sai waya ma ya masa. A wannan yammacin ne aka aiko neman sa daga fada. Ba dan ya so bai shirya sosai ne fadar, idanun shi a lumshe yana aikin da ya saba na gudu. Mutanen fada yau ma kamar kullum suna nan a jere kamar yadda suka saba. A tsakiyar su ya ratsa ya je gaban sarki, bayan ya ɗauki ya duka ya gaidar da shi, sai kuma ya shiru, sai da fada tafi mintuna 10 da yin shiru sannan sarki ya ce, Hamud, yarinyar da ka lalata za mu ɗaura maka aure da ita nan da sati 2. Duk da kaji tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Bai ce komai ba sai kallon uban nasa da yake. Shi ko sarki ya ci gaba da magana. Na ga amini na kuma abokina sarkin masarautar Baiha na Baihatul Mulk, ya kuma yi faɗa sosai akan zubar mana da mutunci da kai. Ya ce lallai a ɗaura maka, a aura maka wacce ka lalata din. Bayan haka ya baka auren yarsa Kairiya, saboda dole ne jini irin naka sai naka. Wato sarauta yar talaka san bata dace da kai ba. Dan kai ka janyo wa kanka ne. Wani irin bakin ciki ne lulluɓe Hamud, tozarcin har nisan wata masarauta ma aka kai shi. Lallai mahaifinsa baya ƙaunarsa. Auren mata biyu a ciki babu wacce yake so. Da ƙyar ya haɗa hannayensa biyu alamar godiya. Ya sunkuya da kai sannan ya miƙe. Mai martaba cikin isa ya ce da shi, you are dismissed. Ba mu su ya juya da gudu kamar yadda ya zo da gudu. Ko yau da ya zo kusa da ɗan Galadima sai da ya tsaya suka kalli juna, a take karanto zuciyar ɗan Galadima inda ke kallon sa yana murmushi. Wannan kenan. Anna, wani magana nake ji wai aure? Ni kuma I'm just 18 fa. Kashe ni za ku yi? Kuma ban san mijin ba, ban ce ina son sa ba. Kawai sai wani zancen aure. Wani abin takaici ma shine wai kuma kurma ne fa. Duk aji na miƙewa Anna tana zagayen ɗakin ta, amma bata ce komai ba. Me sarki Mu'azz yake nufi da ita ne wai? Ita ba uwarsa bace ba? Matsayinta na Queen Mother ba ta da wani isa kenan da za a ke mata irin wannan abin? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.